Na wannan littafi, na'am, na wannan littafi mai albarka, wato Raf'ul Malam Amar Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, wanda insha Allah yau shine karatunmu na 11 a jerin gwanan karatukanmu da muka saba yi a wannan lokaci na ranar Juma'a cikin wannan shafi mai albarka, wato shafin Sarki Zaki. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi abinda muke karantawa mai albarka mai amfani, Allah ya sa ya isi ga dukkanin jama'a. A yan uwa, kamar yadda suka sani musulmi, wannan littafi ita ce Raf'ul Malam. Littafi ne da da yawan mu kowa yana da shi, ya mallake ta, wanda a wannan lokaci ne muke gabatar da karatunta. Ya wajaba ga kowannenmu ya ɗauko nasa littafin domin mu amfanar da junanmu, mu samu ƙarin ilimi ya mu ya mu ta hanyar sanin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga bakin jagora mujaddidi na wannan karni, Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka sani, muna kan yadda wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa da mutane wato masu mummunan ɗabi'a. Wannan mummunan ɗabi'ar shine na farko, wanda su kullum aikinsu shine rashin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin biyayya ma wasu wanda su ba su cancanci ai musu wannan biyayyar ba. Karatunmu na 10, kamar yadda muka faɗa, na 13, Shehu sai yake cewa qala al-Maqari, lallai wato jagoran nan al-Maqari yana cewa, menene abin da shi wannan jagora yake faɗi? Yace wala qad istabaha an-nasu an-naqla, lallai mutane sun halatta ciro magana min al-mukhtasarat al-majhula. Idan za a yi magana addini, kawai sai mutum ya je ɗauko wani littafi, la'alla wani malamin sa ne yayi, ko a ce Usaimin, la'alla wani malamin sa ne yayi, ko a ce Bin Baz, malamin da ya rubuta wani takaitaccen littafi. Kamar yadda kwanaki muna tattaunawa, musamman irin wannan munasaba na Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munasaba mai daraja, munasaba mai girma, muka ɗauko littattafai sun kai littafi 60 na manya-manyan kibarul ulama wanda suka yi fatawa akan maulidin Annabi Muhammadu ja'izi ne, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne halal. Bayan mun kawo kibar na malamai, sai muka je muka ɗauko wani littafi bai kai hand out shafi 7 ba, a nan ne aka faɗi hukuncin maulidi, a nan ne aka kafirta mai yin maulidi. Wai wannan ya isa kawai malaman musulunci a ce duk wanda bai san wannan ba shikenan ya zama jahili. To abin da nake faɗi a nan, irin wannan yan uwa, muktasarat ko da na malamai ne, amma sai ya zamto a cikinsu akwai abubuwan da ya saba da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akan bar su a ɗauki hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi yake cewa lallai mutane sun halatta wa kansu a ɗauko magana daga cikin al-mukhtasaratul majhula, da tafai takaitattu wanda aka jahilce, wanda majhulati arbabiha, malaman da suka tattafi man kace meye mustawansu a musulunci ba a sani ba, amma sun zama su za su yi rubutu, su za a ce sun ce an inganta hadisi, sun zo sun da'afantar. Wa nasabu ma fi hali ummahatiha, sannan kuma sai a ɗauko abin a ce ai malam wani ya ce a littafi kaza, to na menene? Ai a ɗauko littafi kaza a isar da bayani, in ba dai uzurin rashin wannan littafin ba ne. Wa nabbaha Abdul Haqqi fi ta'liqihi ala man'ihi, akwai babban malami Abdul Haqqi yayi ishara akan hana irin wannan abu, law kana yusma'u, da mutun zai ji. Summa taraku riwayata fanqata'at silsilatul ittisal, aka bar riwaya, duk wani hadisi ba a damu da an wani an wani a koma wajen malaman hadisi a ɗauka ba. Kawai yanzu mutum kawai sai dai ɗauki hadisi, ya ɗauki abin da ya ga dama. Daga nan ne aka samu babu wani silsila na hadisi wanda yanzu da a samu sai kaɗan. Wa kasurat tashif, sai kuma yawan canza littattafan malamai. Malami zai yi rubutu, sai a ɗauki maganarsa a canza masa saboda ƙiyayya. Da Kiristoci ne suke wannan abun, sun shiga musulunci, ana ce musu almustashriqun, shine orientalist. Sun shiga cikin musulunci, sun kuma koyi karatun addinin musulunci, kuma sun san shi, sun rubuta littattafai da sunan musulunci. Saka sun kuma zo da madba'a, saboda su ne wajen gwanewa wajen iya talifi da shauransu. Sai aka da su canza rubutun kalmar malami, su harrafa shi ko su sahafa shi. Wannan daga cikin wanda Allah ya jarabci shaidanu da yin masa haka a littattafansa akwai a babban malamin sufancin nan a Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i. Babban malamin nan Ibn Arabi, ɗaya daga cikin jagororin sufaye, ya haɗu da wannan annamimanci na turawan duniya wajen karkata rubutunsa Idan ya yabi Allah su canza yaban ya zama zagi, idan ya yabi manzo Allah su canza yaban ya zama mujirmanci. To duk wannan an samu littattafan malaman mu kwanan nan mun gani, ga littafin Maulan mu Shehu Atiku da makamantansu da aka gani. In ban da cewa akwai asalin rubutun kuma mu mabiyansu muna bibiyan irin wannan abin, da yanzu an bata su. Hatta sai ta kai ga Jawahirul Ma'ani an shigar da wasu abubuwa wanda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala da kansa yayi inkarin ta a cikin littafinsa na Albayan wa Tabyin al Tijaniyyah wa Tijaniyyin. Abin da yake nan akwai shine yan uwa su sani, muna da tabbacin cewa lallai wannan abubuwa da ake kawowa na cushewa addinin musulunci ba abin da zai canza. Musulunci yana nan a inda yake, kuma ba wanda ya isa ya hana musulunci, haka ba wanda ya isa ya karya tafiyar sufaye. Allah ya taimake mu. To tafiya kar wannan muna faɗin irin wannan fasaratul fatawa tunqalu min kutubin la yudra ma zida fiha, sai ya zama fatawoyi ana ɗaukowa ne a littattafan da ba a san ma me aka ƙara ko me aka rage ba. Ta irin wannan ake yi. Shi yasa aka ga mutum ya rubuta littafi, malam wani ya ce ya kafirta shi, he ɗauko magana ya ce maka malam wani ya ce, kuma bai bai da masdari ba. Wanda wannan kusakuran Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya ji kansa, yayi maganganu masu tarin yawa wajen kafirta malamai tare da nakalin bakinsa. Shi zai ɗauko magana ya karanto larabci ya jingina malami, alhalin kuma ba haka ba ne ba. Allah ya sauke. Sannan mimma nukisa li adam tashihiha, wanda daga magana mutum ya rage maganan malami saboda bai samu tashihin maganar ba, ala arbabiha bi anwa'ir riwayati, sai da wannan ya ɗauko, wannan ya ɗauko, sai maganar ƙarshe ma ta baje a hanya, idan ba maganar mutum ake kaiwa ba. Wala kana ahlu sadr mi'a sabi'a, wanda suka kasance suna cikin wato karni na bakwai, sun kasance wa man qablahum, da wanda suke gaban su, la yaftanuna min tafsiratil lahmi, la yaftununa, ba su fituntuwa da irin littattafai kamar su tafsiratul lahmi, li adami tasiha, saboda ba a inganta littafin ba, a tsarkake ta ba. Wannan fannin fiqh kenan. Ala mu'allifiha, domin marubucin littafin bai yi tashihin ta, yayi tahqiqin littafin ba. Sannan wal'ana aktharu ma yu'tamadu misl hadha an-naw, da yawan yanzu littattafan da ake ɗauka littattafai ne wanda ba a da tahqiqin su, ba a da tabbacin su daga malaman su, amma yau su aka mai da su littattafan karantawa. Idan ba wa'innan ba sai su zama wannan littattafan shikenan, kai ba ilimi ka kawo ba. Suma udifa ila zalika adam itibarin naqilin, daga nan ne aka ɗauko rashin kula da malamai masu nakalin magana daga wajen malamai. Fasara yu'khazu min kutubil maskhutin kal mardiyyin, sai aka dawo ana ɗaukan magana daga littattafan wanda suke malaman banza, an cakuɗa su da malamai na gaske. Shi yasa a nan muke magana shine yan uwa su fahimci wani abu ɗaya, kamar littattafanmu na Sahih Bukhari, Sahih Muslim da sauran sunan da shauransu, musulmi sun yi ijma'i. Akwai jahilcin da har yanzu wasu ba su gane ba. Sukan ɗauki cewa he a ɗauko maka ga Buhari nan, kuma wallahi wannan hadisin da ifi ne. To ɗan uwa, kai da ka faɗa haka, ai kai ka jahilci Buhari. Da aka ce Sahih Bukhari, shin ce maka aka yi dukka littafin Sahih Bukhari komi sahihi ne? Kuma da Allah an faɗa haka, an faɗa a matsayin cewa wahayi ne na manzo Allah ya ce komai sahihi ne? A'a, wannan jumhurin musulmi kuma da ta haƙiƙi ta hanyar ilimi, in dai ta ilimi zaka bi, an tabbatar da sahihai ne. Sai dai akwai wasu ma'akhizat da wasu malamai suka tabbatar, amma kamar yadda bayanin al-Imam Sudi ya jawabi akai, wanda insha Allah kamar yadda muka ɗauko gwabarar raddi ga shi wannan wato Abdul Jabbar, wanda ya zindikance akan hanyar bin Allah, ya kuma sukan annabi da sahabban annabi da littattafan Allah din da kansa, wanda ya kawo afkar nasa wanda gaba ɗaya in ka ɗauka ya kare ta Qur'ani ma da hadisi a fahimtarsa, wanda mun masa tambayoyi har yanzu babu amsa. In Allah ya ba mu lokaci, sati mai zuwa insha Allah za mu yi masa raddi mai ƙarfi wanda za mu fitar da adilla wanda za mu karantar, duk da cewa da zo muna gaje ranar maulidin annabi sallama, ranar Alhamis da mu yi muzahara, amma za mu iya ƙoƙari ko da karatun awa ɗaya ne za mu zo mu gabatar da shi akan wannan irin wa'innan shubuhatu da suke zuwa suke kawowa. Kuma Allah da ba za mu daina yi ba, za mu yi ta yi. To amma abin da muke so mu kawo shine, kar mu ji malamai suna faɗin wannan, akwai rashin inganta wato ta haƙiƙi na littattafai, wanda wannan kuskure ne, musamman malaman baya-bayan nan. Malami dai zo zauna ko yana sharhi, wai an mai da shi littafi. Yanzu nan da akwai malamin da a duniya kullum daga ana ɗauko maka littafinsa, in ka ɗauka kasan ne kawai, kasan ɗinsa ne. Kamar yanzu yadda nake maganganun nan, sai duk magana na shi a ɗauka a rubuta shi a ce na sharhin wannan littafin na Shehu radiyallahu anhu. Kamar Usaimin, sai da daula ya haɗu da duniya da dukiya, kawai an saka muryarsa kasa sai ta tafi furr, shikenan sai a ce ya rubuta littafi.
To irin wannan kaga ba ta haƙiƙi, ba ɗauko ilimin da gaske, da ya ɗauko magana mala Allah bai gane ba, tunda ba muhaddisi ba ne, ba alhafiz ba ne, sai a ɗauko a ɓata maganganu. Allah ya sauke. To irin wa'annan shine ake magana, ana ɗaukar littattafan malamai wanda Allah ya fushi da su kamar wanda Allah ya yarda da su. Bal la tajidu man yafriqu bainal fariqain, kaɗan ne da ka samu wanda zai iya bambance malamai nagari da malaman banza. Bi khilafi man qablana, amma wanda suka zo kafin mu sun bambance. Shi yasa yau wani yaro wai ya taso ce wai shi ya gane malaman gaban nan ƙarya suka yi, shi yanzu zai zo ya kawo mana. To shi a matsayinsa na waye? Bayan an tantance, malaman mu na gaba sun tantance kuma sun gama duk abin da ya kamata su yi. Iya abin da za mu yi, mu bi su da addu'a, sannan mu kwaikwayi abin da za mu yi kwaikwayo, mu mu hidima wa addini. Allah ya taimake mu. Sannan shine Shehu radiyallahu anhu ke cewa hatta taraku kutubal Buradi'i, akwai al-Imam al-Burazi'i, har sai da aka bar littattafan sama saboda ana ganin kusan littattafan ba su cancanta a jingina masa ba da irin wannan ala nabliha, duk da cewa gashi nan littattafai da akwai ilimi a ciki da sauransu, amma saboda an cakuɗa sai malamai suka bar shi. Walam yusta'mal minha ala kurhin, baya amfani da ita ba akan tilas, min kathirin minhum ghayra tahdhib, in banda kamar littafin nan na Mudawwana, ita ce aka yi amfani da shi al-yawma li shuhratiha, wanda sunanta at-tahzib, wanda ta shahara da suna al-Mudawwana, wanda Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa saboda shaharan wannan littafi, li shuhrati masailihi, saboda shaharan mas'alolin da ke cikin al-Mudawwana al-kubra, wa muwafaqatihi fi akthar ma khalafa fihi al-Mudawwana li Abi Muhammad. Sannan littafin Tahzib ya yi muwafaka da yawa na abubuwan da ke cikin Mudawwana na Abi Muhammad, shi ma kenan nasa. Summa kullu ahli hadhihi al-mi'a an summa kalla ahli hadhihi al-mi'a an hali man qablahum. Amma mutanen wannan karnin sai ya zamo tun daga karni na bakwai zuwa kusan ƙasa ƙasa, kullum abin baya baya yake, rauni yana samun mutane, ba a tashi a nemi ilimi kamar yadda na gaban mu suke. Min hibzil mukhtasarati, an dawo haddace ƙananun littattafai, wannan ya haddace dan wannan littafin, wannan ya haddace dan wannan littafin. Ko ɗalibi ne da ya karanta Izziya ko shikenan sai zo kama sifika ya zama malami, shikenan sai ga an ja mu da masallaci ya zama limamin juma'a. Haka ta sa aka samu wani a Najeriya ya je bai gane karatu ba, ya ɗau babin farko a Muwaɗɗa kawai ya tafi. Yana zuwa kawai ya ce ina ai gashi na Abdullahi bin Umar an yi maganar cewa sallan juma'a ana jefa dadduma ne, kawai ya rikice ya ce sam sallan juma'a ƙarfe 9. Ya zo ya fara sallan juma'a ƙarfe 9, aka dinga tara malamai. To irin wayannan suna nan da dama, fatawoyi da malamai suka dinga yi na jahilci wanda babu ilimi, daga baya kuma ka zo ka ce wai kuma ka gane kuskure ne. Kun ga wannan kurakurai ne wanda yake mai muni. Wani ya mutu akan kafirci, in kafirci ne, tunda ka ce kafirci ne kuma ya mutu akai, to yaya za ka yi ranar kiyama in an je gaban Allah? Dole dai riƙe wuyanka. Allah ya sauke. To shine daga irin wayannan yake cewa an samu rauni, faqtasaru ala hifzi ma qalla lafzuhu wa nazara hifzuhu, sai kawai aka koma sai dan ƙananan littafin da aka gani haddansa yayi sauƙi, sannan kuma kowa ba kowa ba ne yake ma iya haddace ma, dan kaɗan ne rubutun ma kawai dan mutum ya gudu. Fa afnau umrahum fi halli rumuzihi, sai suka karar da rayuwarsu wajen hallin rumuz. Misali mutum ya ce shi ya tsaya ya nemi ilimi, mutum ya tsaya yana wasa sai ya nemi hallin rumuz, irin wannan daga wani abubuwa ne masu amfani ne wasu, amma wasu daga ba su da amfani, la'alla har da wasu buge-buge da muke na zaure wanda daga ana yi akan littattafai, akwai wanda ba su da amfani saboda abubuwa ne kufun ne, haka ne mai ma'ana ne, amma babu su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ijtihadi ne. To yana da kyau mutum kafin ya je ga wannan ijtihadin ya koma ga nusus na Annabi Muhammadu. Ni da na zo na gani cewa gashi nan mai Izziya ya ce kaza, to sai in nemo usul daga Annabi Muhammadu, me ya dalilin Izziya, menene dalilin ta, koma ka haddace Muwadda, dawo tukun ka haddace wannan kuful din, ya fi muhimmanci akan ka haddace kuful ka bar kuma maganganun Annabi Muhammadu ya tafi can. Wannan yasa ake samun ta'assubanci har ya zamo da wannan aka sa Izala ma ta yi tasiri a Najeriya. Mutum ne ya abu ya inganta sunan Annabi Muhammadu, misali yanzu kamar kablu, kawai an zo an ce Allahu Akbar, kawai sai ka ce wannan shikenan mu a malikanci, kuma baka karanta yaya malikancin yake ba, kawai kai ka cige. Ko kuma wani magana na sallama biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In Izalan ma suka rabu gida biyu, ana cewa a'a ni sallama ɗaya ne, ni sallama biyu, saboda zunzurutun rashin fahimtar addini da rashin koma ga littattafai. Amma da ka koma za ka ga cewa ja'izi ne, ya halatta a sunan Annabi Muhammadu. To na menene jayayya? Akwai abubuwa wanda furu'u ne, ba asali ba ne na addini, bai kamata mu ɗauki wannan abin ya zama na abin zafi ba, abin kaza, abin kaza, wannan ba daidai ba ne ba. Shi sa Shehu da ya rubuta wannan littafin domin mu waye. Idan da mu ci ɗauko komai irin wannan masail far'iyya ba, ka ɗauko shi ka tsaya ka cije, sai kuma mutum ya zo ya yi ardin hadisai kuma ka ga karewa, shikenan. Wannan kuskure ne. Imamu Shafi'i ya saba da Imamu Malik, Al-Imam Malik ya saba da al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya saba da al-Imam Abu Hanifa, dukkaninsu sun saba wasu masail, sun haɗa wasu masail, amma wannan bai jawo musu jayayya ba saboda furu'u ne. To usul anan ne in aka saba ake samun rikici da shauransu. Allah ya sauke. To muna jawabi daga irin wannan sai ya zamo malamai suna nan duna raddi ma fihi li usulihi, ba su koma sun nemi su mai da littafin. To gashi nan abin da Izziya ya faɗa, kaman Allah ya saka da ma alkhairi ma jikan Sheikh Umar Al-Futi radiyallahu anhu, babban malamin nan da ya rubuta Halul Masail, wanda ya sharhin Akhdari, sharhin Mukhtasar al-Akhdari, gashi batijjani ne kuma duniya ta amfana da shi. To wannan kun ga yanda ake mai da littattafai da wasu suna ta girman kai, an ka ɗauko Hadari ana ganin kamar ma ka ɗauki wani littafin sabo ne. Ya zauna ya mai da littafin ta koma zuwa ga alkitabu wa sunna, wanda da yawa sai suka gane ashe cewa su ne ba su gane addini ba. To duk littattafan addini nan an mai da su, to haka da aka ga an nemo su alkur'ani da hadisi. Allah ya taimake mu. To daga nan ana jawabi a bayan wa'innan wa fahmi mujmalihi, sai a damu wajen kawai hal kuful, sannan fahimul mujmal da mutala'at taqyidatin za'amu istinhadiha lin nufusi, da wani ɗauke ɗauke na tunanin yaya da a yi wannan abin mu kayyade shi, wa'innan abin a littafi kaza guda kaza ne, guda kaza kaza ne. Mutum bai koma wannan abin da zai zama zargi shine in mutum ya bar hadisan manzon Allah bai koma ga asalin abin da ke cikin littafansa na mazhaba ba. Wannan gyara ne yake mana gabaki ɗayan mu, ba ina yi da wasu ƙungiya ba ne kawai, a'a, muna yi ne da kowa da kowa. Duk musulmi ya shiga ciki, musamman musulmi mai neman ya gane addini. Wannan jawabi ne wanda kowannen mu ya shafe shi. Ka koma ga, in kai dan ba malike ne, to ka karanta littafin malikancin, to koma ga hadisan annabi, ɗauko adilla wanda zaka gane cewa ba maliki kawai kake bi ba, annabi kake bi. Wannan yasa littattafan dariƙan Tijjaniya duk suka mai da mutum zuwa ga manzon Allah. Da aka zo wannan istighfarin yaya yake, shin Shehu Tijjani ne ya kawo maka? A'a. Shi wannan salatin annabin ya yake, shin shi ne maka? A'a. Wannan la ilaha illallah ya yake? Duka sai ya zamo da ka ga mutum yana da yaƙini tammi. Shi yasa ga sun fi kowa jin annabi a jikinsu, sai da ba gani suke wai Shehu Tijjani muke bi kawai a mutu ko a yi rai ba, shi wasu mu ne zuwa ga manzon Allah, sai da mun sani abubuwan da ke gaban shi nan ba daga gare shi ba ne, daga annabi Muhammadu ne. To haka za ka zama a mazhabar, sai ga kana son al-Imam Malik ba tare da ka tauye mai haƙƙi ba, kuma ba tare da ka yi ta'assubanci na jahilci ba. Wannan abin da ya kamace mu kenan, Allah ya taimake mu. Shine ce fa bainama nu'azzimu al-udul an kutubil a'imma ila kutubi shuyukh. Ya daga cikin abin da zaka gane kuskuren mu, mutum zai bar kutubul a'imma, kai ka ce kai dan mazhabar malikiya ne, amma kuma ka bar littattafan al-Imam Malik, ka koma littattafan wasu malamai ƙarƙashin Imam Malik. Ashe ba za ka yi adalci wa Imam Malik ba, kai dai dan mazhabar wani malami ne, ba dan mazhabar Imam Malik ba ne ba. Kamar yadda ko da a tafiya ce, idan ka ce ka kalla da wani malamin ka ne ko shehin ka ne, to koma ga littattafansa. Matsalolin da ko muka samu a gida na Tijjaniya shine mutum bai karanta littattafan ɗarikan Tijjaniya ba, ya je ya ɗauko littattafan wasu ɗariƙa, al'alla ma ɗariƙan su ma ba su yi ta hakikin wannan littattafan ba. Ga littattafan Shehu Tijjani wanda ya ta hakiki, ya ba da kariya wasu da Jilani, ya ba da kariya wasu al-Qutb al-Akbar Muhiddin Ibn al-Arabi, ya ba da Ibn Arabi, ya ba da kariya wasu al-Imam Shazili da shauran shehunai. Sannan aka yi tasfiyan wannan tafarki din na sufaye, aka gyara shi. Ga littattafan Sahibul Faida Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, duk mutum sai ya bar su, kuma sai ya je ɗauko littattafan wasu shehunan ma la'alla su ma ba su yi ta daƙiƙin littattafan ba, ka ɗauko kuma ka karanta, ka fito kuma ka ce shine kake kai. Kaga wannan kuskure ne. To ka koma ga littattafan shehin da kake da awan cewa wane ne nake bi, to karanta littattafan, a nan za ka gane menene shi, ya yake, shin ya cancanci bi shi, bai cancanta ba, za ka gane. Allah taimake mu. Nan wanda utihat lana taqidatun, aka kaddara mana wato takaita lil jahalati, ga jahilai, bal musawwadatul mansukh, hasani ma kai ƙarshe wasu tattafai ne ma wanda ma an shafe abin. Wannan duk kusakurai ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya girmama shi tarji'i zuwa ga Allah. Fa hadha mimma yuhdika li asli ilmi. Idan mutum ya gane wannan, to lallai zai ɗauki hanya da zai je wajen asalin ilimi. Wa yurika ghalabatan nasi anhu, zaka gane cewa yanda mutane suka karkata, yanda aka rinjayi mutane suka bar ilimi, a nan zaka gane haka in ka koma ga ainihin littattafai na manyan malamai. Al-Imam al-Makri yana cewa wa sami'tu al-Abi yaqul, na ji al-Imam al-Abi yana cewa laula inqita'ul wahyi Ba dan wahayi ya yanke ba, in ji sa, la nazala fina akthar mimma nazala ala bani Isra'il. Da ayoyin da sauka akan mu al'umman annabi, yace ina ga ayoyin nan dai yawaita fiye da ayoyin da ya sauka akan banu Isra'ila, li'annana ataina akthar mimma atau, domin mun zo da abin da yafi abin da banu Isra'ila suka zo da shi. Yushiru ila iftiraqi hadhihi al-umma ala akthar mimma iftarakat alaihi banu Isra'il. Yana ishara ne zuwa ga yanda al'umman nan mu mun rabu. In banu Isra'ila sun rabu kashi 72 ko kashi 71, mu kasuwan mu yafi kashi 1000, kasuwan yafi kashi 1000. Duk da cewa asalin mu yana koma ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu kasu zuwa 72 ko zuwa da uku, ɗayan wanda take cikin gidan aljanna. To kasuwan mu inna lillahi inna ilaihi raji'un ne, kasuwan ya wuce hankali. Shine yake cewa wa fi jami'i bayanin ilmi wa fadlihi, a cikin littafin nan Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi na Al-Hafiz Ibn Abdul Barri, ga abin da ke ciki. Kad zamma Allah Tabaraka wa ta'ala taqlid, Allah madaukin sarki ya zargi masu yin taqlidi. Wani irin taqlidi? Taqlidi fi ghairi mawdi'in, ba a waje ɗaya ba. Wannan taqlidin ana nufin at-taqlidul ammi, taqlidi mai muni, kawai ka ratayuwa ne. Duk abin da Albani ya ce a hadisi, ko da hadisin nan na Allah da Annabi ne, ƙarya ne. Duk abin da wane ya ce, ko da abin nan ga Qur'ani ga hadisi, ƙarya ne. Ko da al-Imam Malik ne kai wannan taqlidin, ko da waye ne, wannan Allah ya zargi irin wannan. Fakala Allah ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Masu irin wannan abin, Allah ya ce sun ɗauki ahbarahum, malamansu, da ruhbanahum, masu bautansu, arbaban, kamar alloli, min dunillahi, sabanin Allah. Shi Ibrahim dai zo ya faɗi ainihin manufarsa wannan, dan wani zai ce yawwa gashi nan ai ya kafirta mutane. Shehu bai kafirta kowa ba. Nan dai faɗi bai dalilin ɗauko wannan maganar da irin shi kuma wujhar da ya ɗauko wannan maganar al-Imam al-Abi ne da maganar Ibn Abdul Barri radiyallahu anhu. Sannan waruya an Huzaifa wa ghairuhu, an rawaito daga Huzaifa da waninsa, an Huzaifa wa ghairihi afwan, qalu, suka ce lam ya'buduhum min dunillahi, ai ba ma'aunan Allah aka bauta ba, walakinnahum ahallu lahum wa harramu alaihim, sun halatta musu ne kuma wa harramu alaihim, kuma suka halatta musu bayan sun haramta musu. Mutumin da zai bi wani malami, in haramun ya ce maka halal ne, halal kuma ya ce maka haramun ne. Zikiri dai wanda shine mafi girma a musulunci, an ce maka haramun ne, ka yadda. Sannan kuma gulma da tsegumi da zage-zage wanda shine haramun, an ce maka wannan ya halatta. Raina manzan Allah da raina iyalansa da raina sahabbansa, wannan an halatta maka. To kaga wannan ayan nan za ta yi mutabaka da mutum, Allah ya sauke. Shine wato idan mutum yana bin mutum ya halatta maka haram, ya halatta maka halal, to wannan ya haramta maka halal, ya halatta maka haram, to wannan shine abin da ake nufi wanda kaman ka riƙe shi arbab ne. Wa harramu alaihim fattaba'uhum, sai suka bi su. Wa qala Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim ya ce ataitu Rasulullahi, na zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi unqi salib, a wuyana akwai wani wato salibin gunki. Fa qala li ya Adi alki hadha wasan, annabi ce je ka yar da wannan gunkin, min unika kika, daga wuyarka. Wanta haitu ilaihi, naje bayan na yar sai na dawo wajen manzo Allah, hu ya yana karanta suratu Bara'a, hatta ata ala hadhihi al-aya ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Da manzo Allah ya karanta wannan aya da muke bayani, qala ya ce qultu, nace ya Rasulullahi, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, inna lam nattakhizhum arbaban, mu fa wa'innan malaman Yahudawan ba mu ɗauke su a matsayin allolin mu ba. Qala bala, annabi ya ce haka ne, gaskiya ka faɗa, ba ku riƙe su a alloli ba, amma bari ka ji, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa yuhilluna lakum ma hurrima alaikum, ba su halatta muku abin da Allah ya haramta muku, fatuhillunahu, kuma sai ku ɗauka abin a matsayin halal bayan Allah ya haramta, wa yuharrimuna alaikum ma uhilla lakum fatuharrimunahu, kuma ba su haramta muku abin da Allah ya halatta kuma ku haramta din. Fa qultu bala, nace haka ne. Kala tilka ibadatum, Allah manzo Allah ya ce wannan shine ibadar da kuke wa malaman ruhbanawa, wannan shine ibadar. حدثنا عبد الوارث بن سفيان قال حدثنا قاسم بن أسبق قال حدثنا ابن وضاح قال حدثنا أبو الأحوص عن عطاء بن سائب عن أبي البختري قال في قوله عز وجل. وأن الرواية يا ذو حكا أتكين فإن الله يكين سركي دقا ابن السائب عن أبي البختري يتي اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Fassaran cewa Yahudu sun ɗauki malamansu da abun da Bayin Allah cikin su masu bauta alloli ba Allah ba. Qala, ya ce, qala amma innahum law amaruhum an ya'buduhum min dunillahi ma ata'uhum. Da wayannan malaman da allolin su da guma da masu bautan cikin su da su ce musu ku bauta mana, ba za su taɓa bin su ba. In suka ce ku zo ku bauta mana ba Allah ba, ba za su yadda ba. Amma menene abin da suka yi? Walakin amaruhum an yaj'alu halalallahi haramahu wa haramahu halalahu. Sun musu umarni ne haram ya zama halal, halal ya zama haram, kuma suka bi su. Da walilin da yasa Allah ya mai da su kamar sun ɗauke su a matsayin alloli kenan. Fa ata'uhum, suka musu biyayya. Fa kana tilka rububiyya, wannan ita ce ake nufi da rububiyya, ya zama kana bin mutum a matsayin rabbaniyi mai shayar da kai. A cikin musulunci akwai rabbaniyi, akwai kuma arbab. Yanda mutum zai mai da mutum a matsayin arbab shine an bar maganar rabbaniyanci. Rabbaniyi shine kamar yadda shehunai suke yi, mai tarbiyya, shehin da ke baka tarbiyya shine shehi rabbani, kamar yadda Allah ke ga mana walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna min alkitabi, ko kuma bima kuntum ta'lamuna min alkitab, bima kuntum tadrusun. To wannan shi rabbani shine mai shayar da kai zuwa ga hadaran Allah, ya nuna maka daga nassi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaici menene ake nufi da rabbani, ya ce shine wanda zai nuna maka daga ƙananun ibada zuwa manyan manyan ibada. To wannan shine tarbiyya. To amma mutum zai fita daga wannan nitaq din ya koma arbab a lokacin da kuma ya bar maganan tarbiyya ya koma maganan son zuciyarsa ne. Allah ya tsare mu. To shine hadisi na gaba wanda shi ma insha Allah za mu karanto shi, shine قال وحدثنا ابن وضاح حدثنا موسى ابن معاوية حدثنا وكيع حدثنا سفيان والأعمش جميعا عن حبيب بن ثابت عن أبي البختري قال قيل لحذيفة في قوله اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Fassarar wannan ayan, akanu ya abudunahum, shin wa'innan mutanen Yahudu bauta malaman su suke yi? Fa qala la, ya ce ba bauta musu suke ba, walakin kanu yuhilluna lahum alharam fa yuhillunahu, suna halatta musu haram ne su ma ya halatta shi, haram su ce musu halal ne su amfani da shi, wa yuharrimuna alaihim alhalal, halal kuma su ce musu haramun ne kuma su haramta halal din. Wa qala azza wa jalla, Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir. Haka ne al'adan Allah, daga mun aiko wani alƙarya muka turo musu wani manzo, to ba zai taɓa yiwa ba illa kala mutrafuha, sai masu ni'iman cikin su da su kan suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mu fa haka muka samu iyayenmu akan wannan addini da irin wannan aiki din, saka a lokacin da muka rabu da su ba su bari ba, mu ma ba za mu bar kan tafarkin iyayenmu ba. Qala, Allah ya ce kul awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'akum, yanzu kuna nufin ko da na zo muku da wani abu wanda ya fi shiriya daga kan abin da kuka samu iyayenku suna aiwatarwa na bata, ba za ku saki abin da kuke yi din ba, ku ɗauki abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku. Abin da kuma nake so in ji hankalin yan nan, wani zai ɗauko wannan ayan yanda annabi Allah yake gaya masa akan kafirai, sai ya zo na gaya musulmi. Wannan fasiki ne. Ya za a yi kai annabin Allah ne? Wannan manzan Allah ne ake gaya masa, yake gaya ma arna, iyayensu arna ne, amma mu musulmi, wani musulmi ya zo ya gaya mana wannan kalmar, ya kafirta mu kuma shi ya kafirta. Saka mu fahimci me Allah yake nufi. Shehu in ya kawo wannan ayoyin da kansa zai bayani da ce ya kawo su dan tahziri, ba dan wani ya zaci cewa wai ya kafirta wani mai takalidi ba, komin munin takalidinsa. Shehu radiyallahu ta'ala haka ya faɗa, wanda insha Allah za mu je. Yace fa mana'ahum al-iktida'a bi abaihim, Allah ya hana su koyi da iyayensu min qubulil ihtida, don su karɓa shari'a. Fa qalu inna bima ursiltum bihi kafirun, suka ce mu mun kafirce, ba za mu yi imani ba. Wa fi haula'i wa mislihim qala Allah ta'ala, a cikin irin wa'annan mutanen da misalan su Allah madaukin sarki yake ga mana inna sharrat dawabi inda Allah summul bukum alladhina la ya'qilun. Ubangiji yake mafi sharrin dabbobi, ma'ana mafi sharrin mutane, mafi sharrin masu rarrafe a doron ƙasa, su ne wa'inda asummu kurame, albukmu bebaye, alladhina la yaqilun, ba su da hankali. Rashin hankali a wajen Ubangiji ba ana nufin hankali da wa'innan wawaye suke tunani ba, kawai haka kawai kace wai hankali hankali ba, domin wa'innan da Allah ke ce musu ba su da hankalin sun fika hankali na duniya. Dabaran iya yaƙi shine hankali, dabaran yin rayuwa shine hankali. Yanzu idan muna magana hankali, zaka kwatanta kanka da baturen da ya kera keke? Kai ga kanan ko a shana aka barka aka ce ka kirkiro, baka isa ba, ka isa kai maganar hankali? Da tunani yayi amfani ya kirkiro keke, kai baka kirkiro komai ba. Ashe idan da zallan tsagoran hankali ne ake magana, wannan ya fi cancanta ya zama mumini a wajen Allah. Ashe ba wannan ne hankalin ba, oh, imani ake fara magana.
Hankalin da ta shiryar da mutum zuwa ga imani da Allah ita ake magana, ba hankali kawai zallan kwakwalwan hankali kawai ce shikenan kai mai hankali ne, auna abin da hankalinka. To arna sun auna da hankalin su bai yi ba, saka addinin ƙarya ne, a'udhu billahi. To shine Allah yake gaya mana cewa istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijin min an-nar. Ubangiji yake ce mana ku tuna lokacin da wa'inda aka bi su, wanda suka bi israr alladhina tubi'u, wanda suka bi suka barranta min alladhina taba'u ga wa'inda suka bi su. Ma'ana in ka riƙe wani malami ka bar Annabi sallama a matsayin komi, ba ruwanka da ne in malami ya faɗa ko ya sa annabi ka bari. To Allah ya ce ranar kiyama za a zo ranar da za a barranta, mai bi ya gudu yana neman wanda ya bi ya riƙe shi. A'a, wara'ul azab, Allah ya ce sun ga azaba ne. Wa taqatta bihim al-asbab, duk wani hanyar sadarwa Allah ya tsinke musu shi. Wa'inda suka bi din, wa qala alladhina taba'u law anna la karatan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Wa qala alladhina tubi'u wa na'am wa qala alladhina taba'u, Ubangiji yake sarki ke cewa su wa'innan wa'inda suka bi din, su kafirai wanda suka bi wato mutanensu suka bar Allah, ko kuma wanda ya riƙe wani ya rabu da manzan Allah kwata-kwata, a gaya ma darajar annabi kana gani ka kure shi. To ranar kiyama za a yi wa qala allazina taba'u, wa'inda su suka bi din, da ranar kiyama ya je na wallahi ma Allah wannan ne ni ne ya halakar da ni, ya ce ni ba ruwana, ai yana da ido biyu na ji yana gani, ni kawai yana so min sharri ne. Sai su ce hayya law anna lana karratan, ina ma da damu dawo duniya, fa natabarra'a minhum, yanda suka gudu suka nuna ba ruwansu da mu, mu ma mu nuna musu ba mu ba su a duniya, mu ci mutuncin su, kama tabarra'u minna, kamar yanda nan duniya a lahira suka guje mu. Allah ya ce kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasratan alaihim, haka Allah yake nuna musu asaran aikin su, wa ma hum bikharijina minan nar, ba za su fita su bar wuta ba. Sai haka mutum ka bi Allah, ka bi manzan Allah. Ana bin malamai ne akan bin Allah da bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wa qala azza wa jalla aiban li ahli al-kufri, Allah ya faɗa yana mai zargin kafirai, wa dhamman lahum, yana mai aibata su. Ubangiji yana cewa ma hadhihi at-tamasil allati antum laha akifun, ina amfani wa'annan dodonnin da kullun kuke bautuwa, kuke lazumtan bauta musu. Qalu wajadna aba'ana laha abidin, suka ce iyayenmu muka gani kullum bauta musu suke, mu ma dole he mun yi. Wani ayan kuma Allah ya ce wa qalu inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Ubangiji mu fa shugabanninmu muka bi fa, mu fa mu manyan mu muka bi fa, fa adalluna sabil, suka batar da mu. Allah ba ruwansa da wannan manyan ku, ba ruwansa da shugabannin ku nan, ina ruwansa irin wa'annan. Shi ya ce wa mislu hadha fil qur'ani kathirun min dhammi taqlid al aba'i war ru'asa. Misalin irin wannan suna nan da yawa na zargin takalidi na malamai ko kuma wasu shugabanni a matsayin su ne addini. Allah ya kiyaye mu. To a nan abun karatun ya zo ƙarshe saboda lokaci. Shehu sai ya rufe da wani jawabi. Wala ya tawahhamu mutawahhamun, Shehu ce kar wani mai zato mai zargi yayi zargin cewa inni anai kalam al-hafiz, maganan al-hafiz Ibn Abdul Barri da na kawo yanda yake magana masu zafi, kaza cewa na ɗauke ta a ma'anar maganansa ko a ma'anar lafazin da kake ji na cewa Allah yana maganan kafirai da shauransu, shi kuma yayi laƙin sa wa masu takalidi, ya ce a kar ka zaci haka, ni ba ina nufin kafirta kowa ba ne, duk maganganun da ka jin nan na malamai na ɗauko shi, amma ni ga manufata. Me manufar Shehu radiyallahu anhu? Sai ya ce annal muqallidina bi masabati haula'i al-aba'i war ru'asa, ba haka nake bi ba. Yace fa hashahu, ba haka ba ne ba, ridwanallahi alaihim, kai Allah ma ya yarda da su. Malamai kenan a yimma muqallidin wanda suka kuma yi ta'alikin su kamar wasu kenan masu taqlidi ammi. Bal innama nakaltuhu tadhkiran li nafsi, ya ce yanda kaji ina karantawa dan su ina musu fada, ni ma ina yi wa kaina ne. Kaga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba kafirto ne ke ba, amma wannan ayan kun san cewa akan ta Ibn Abdul Wahhab ya dinga yakan garuruwa. Idan an ce wayannan yan mazhaba ne sai ya zo ya kashe su, ya gigille musu kayi, wai ya ce wai wannan ayan ita take nuna cewa duk malaman fiqh kafirai ne. Mun karanta har mun yi mukabala akan wannan karatu. Idan mutum ya duba, ina ga yana akan Kibla FM, mukabalan da muka yi da wani malamin wahabiyya a Kamaru, mun tattauna, mun bijiro masa da wannan matsalar. Ibn Abdul Wahhab abin da yake faɗi shine in ya ga mutum ka masa fatawa ka ce ai Imam Malik ya ce kowa ne ya ce, sai ce wannan zalika ainu shirki, a yanka shi.
Sai da shi wannan ayan ya ɗauka yake kafirta su, amma kaga shi radiyallahu anhu wajen adalci, wannan su ne shugabanninmu, hunalika aba'i faji'ni bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Kaga irin wannan ya ce ni ma haka ne, yanda nake maka nasiha haka nake yi wa kaina. Shehu ban kafirta kowa ba, ba kafirci nake dingina maka ba, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. A'a, wannan nayin tazkira li nafsi dan ni na wa'azantu, wali abna'i jinsi, ɗan uwana wanda na ga suna da wannan matsalan su ma su gyara. Radiyallahu anhu, linakuna ala hadrin min ibtida'i shay'in mudaddin lima shuri'a lana. Shehu ya ce don mu kiyaye mu zama muna cikin ido biyu, idon mu a faɗake wajen kirkiran bid'o'i, abubuwan da suka saba da shari'ar da Allah ya tsara mana. Yace yasa na kawo muku wayannan abubuwan don mu ji tsawa mu kiyayo, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wa tasdiqan li qawli al-abi, kuma na gaskata maganar Imam al-Abi ne da aka kawo maganar sa, laulan qita'ul wahyi, ba dan wahayi ya yanke ba, unzila fina la unzila fina, da an saukar da ayoyi masu tsanani akan mu, akthar mimma nuzila fi bani Isra'il, fiye da abin da aka saukar akan banu Isra'ila, li'annana ataina akthar mimma atau, mun yi abin da ya saba Allah fiye da abin da su suka yi. Falyahdhar al-mushfiqu ala nafsihi aw dinihi min al-wuqu'i fima falyahdhar al-mushfiq, mutum mai tausayi, mai tausayawa kansa, to mai kula da ya kula ya kiyaye kar ya je shi ya afka cikin abin da Alkur'ani ya duk abin da Qur'ani ya zarga, wannan zargi ne. Shi ya ce shi na kane a matsayin zargin mutum ba kafirta mutum ba. To duk wanda abin da Qur'ani ya zargi, ya ce kai mai kula da addinin ka, mai tsoron Allah, mai tausayin kanka, kaka afka cikin irin wannan abu, in ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yace fi ma dhamma al-Qur'an al-aziz fa inna al-ibarata bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Tunda Qur'ani ne, shi ya ce a wannan al-ibara bi umumin lafzi, wannan ka'ida ne na malamai, umumin lafzi, wannan lafazi ta sauka banu Isra'il, amma ku sani mu ma fa tana tasiri akan mu, la bi khususi sabab. Ba za ka ce a ai da iya banu Isra'ila Allah yake nufi, ai dalili an saukar banu Isra'ila ne, waye gaya maka an saukar hadda mu? Idan muka yi sabanin irin wannan, mu ma muka yi abin da suka yi, to Allah zai mana hukunci irin nasu. Fa inna kulla ayatin fi bani Isra'ila tajurru zailaha, kowace aya da kaji an saukar banu Isra'ila, shi ya ce ita ma gezanta zai jawo ya zo cikin wannan al'umman ta yi hukunci, domin ta zo a cikin Alƙur'ani. Fi ba'di hadhihi al'umma, a shashin wasu yan al'umman mu, asamana Allahu jami'an bi mannihi, Allah ya kiyaye mu gabaki ɗayan mu da baiwarsa. Insha Allah a nan za mu tashi, za mu tsaya karatun mu na 15 in Allah ya kai mu wani sati. Insha Allah karatu ne da za mu tattauna da babi na uku, wanda daga nan ne za mu shiga asalin karatu, bayan mun yi bayani akan mazhaba bai zama wani addini ba, balle ya zama wajibi ne sai Allah ya umarce ka da shi ko Annabi sallama. To daga nan kuma za mu shiga jawabi abin da ya shafi su kabdu, su sadlu, su abin da ya shafi basmala cikin sallah, su daga hannu, masail ce fiqhiyya na saɓani da sauransu, amma wanda za mu fitar da adilla don da yawa 'yan wasu amfana. Abu na ƙarshe da nake so na kira akai, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, kamar yadda 'yan uwa suka fara bin jadawalin raddi da muka gabatar ga shi wannan wato Abdul Jabbar, wanda yake karyata manzon Allah, yake zagin musulunci, yake cin mutuncin sahabban Annabi da wasu daga cikin iyalan ma'aiki, da kuma ɓata wa malaman musulunci suna, da ruguza haɗin kan musulunci da shauransu. Ina ƙara kira ga 'yan uwa, in Allah ya kai mu wani sati, to su bi mu live a cikin shafin Sarki Zaki, in Allah ya yarda. In ma ya kasance a masallaci muka yi, in ma ya kasance ba tare muka yi ba, duka yan uwa za su samu wannan karatu kai tsaye, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir nake cewa da mu hafi maulud, masha.